Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Kamar yadda kuka sani, shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙon tambayoyinku zuwa ga malam wanda yake amsa muku. Muna tattauna da Sheikh Malam bin Ishaq Hamza bin Ishaq, liman masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai ai sallama ga masu kallon mu.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam, mace ce tana jinin al'ada sai ya ɗauke ta yi wanka. Bayan ta yi wanka kuma sai washe gari ya kuma dawo mata. To za ta kuma yin wankan ne ko kuma yaya?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma badu, wanda jini ya yanke mata ta yi wanka kuma sai ya sake dawowa, to ayo jinin ne dai har yanzu. Saboda haka tunda ya sake dawowa, ai wanka za ta yi. Wancan ta yi wanka ne lokacin bai ƙare ba, ita zatanta ya ƙare kuma ashe bai ƙare ba. Saboda haka yanzu ma in ya sake ɗaukewa za ta yi wanka, ko da zai dawo sau 10, ya ɗauke ya dawo, ya ɗauke ya dawo, tana wanka, a na ƙarshen ma dai za ta yi wanka ɗin, ba za a ce ba za ta yi wanka ba, a kowanne ne za ta yi wanka. Saboda haka har yanzu kuma jini ne guda ɗaya, za ta yi wanka a kansa. Inda ake ɗan samun tarƙoƙo shine, shin wannan jinin da yake ɗauke yana dawowa jini ɗaya ne ko kuma a'a wani daban ne? Shine malamai suka ce idan ya zama da ya ɗauke kwanakin da suke tsakaninsa ya kai kwana 15 da ɗaukewa, sai kuma jini ya zo, to wannan shine yake nuna wani sabon jini ne daban na wani lissafi, ba na lissafin jiya ba. To shi ma wannan in ya yanke za ta yi wanka. A nan dai jini biyu ne kuma kowanne akwai wanka, ba wanda za a ce ba za a yi wanka ba. Jinin da ba a yi masa wanka shine jinin da ta riga ta tabbatar cewa wannan jinin da yake tare da ita ba jini ne na al'ada ba, jini ne wanda yake na ciwo. Idan ya zama jini ne ciwo, istihada ce, to shine wannan ba buƙatar cewa dole sai ta yi wani wato abin nan wanka kamar yadda wancan yake. Ko da yake ba wai ba za ta yi wanka ba ne ba, amma dai za ta ci gaba da ibadarta, tana yin arwala. In ta yi wanka, shauran arwala za ta yi a shauran da za ta yi. Shine mai gan da ya shafi ciwo kenan. Amma jinin haida, dan ta yi yau ta yi wanka, gobe ya sake dawowa, za ta yi wanka. In ma jibi ya sake, haka dai za ta yi ta har ya zama ya yanke mata. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Tambaya a nan shine, matar da zan aura ne iyayenta suka tura ta Ilori don neman abin da za a yi mata kayan ɗaki da shi. Kuma malam talla take yi, kuma gashi ba su bar ta ta yi karatu ko na Islamiyya ba balle boko. Shin malam zan iya auren ta? Gashi ba ilimi, shine nake so malam ya bani shawara. Na gode.
To, ƙwarai da gaske, ba wani laifi mana. Dan tabbata makaranta sai a ce ba za a aure ta ba. Makarantar ta ake aura ko kuwa ita ake aure? Ita mace lafiyar ta ake aura. Tunda tana da lafiya za ka aure ta. Wannan ruwanka ne. In ka ce kai kake ra'ayin sai mai ilimi kake so, to sai ka je ka nemi mai ilimi ka aura. In kuma ka ce a kana son ta yadda take ta yi maka, kana son ta, aka ka aure a barka akan haka. Menene hikimar a ce goyi ba ta makaranta ba ko wani abu? Makaranta menene a ciki? Ya kuma ya danganta ma da makarantar wace iri ce ma tukuna. Makarantar boko ko makarantar karatun addini, wanne kake kokawa a kansa ba kai bayani ba. Idan karatun addini ne kake kokawa ba To, mu ɗauka ba ta yi karatun addini ba.
Ya faɗa duka biyun ne wai.
To wannan shine kawai kake da damuwa a kansa, saboda wani lokaci abubuwan da za ta yi na ibada dole sai kana taya ta wajen yi mata bayani a kansu. Wannan kuma kai zaka karantar da ita, ka nuna mata. In kana da iko, ka sa ta a makarantar matan aure, ta rinka zuwa tana koyon ibada da addini a makaranta, tana ji tana koya. In kuma kana maganar makarantar boko ne, menene hikimar auren wacce ta yi makarantar boko? Me boko za ta yi ma in ka aure ta? Ba abin da za ta yi maka. Kawai gari kawai ta yi ma tsirfa, ta yi ma iya yi, ka riƙa sayo wani abu tana dubawa, tana cewa wannan expired ne, ta sayowa tana cewa wannan local ne, ta sayowa tana wannan shine za ta bata maka rai a ciki. Menene wani abu a ciki? Haka ilimin mace dan ta yi ilimi ta fuskar aure, menene a ciki? Ba rawar da zai taka a ciki. Da yawa mutane suna cewa ai wai za ta taimaka ta koya wa 'ya'yanka. Ka san mutumin da ya auri 'yar boko wanda bai sa 'ya'yansa a makaranta ba, sakamakon ya auri 'yar boko, kuɗin makarantarsa ya huta, sai zuba aljihu, ta sun yi ilimin su a gida shikenan, saboda ya samu 'yar boko. Babu ko 'yar mai ka aura dai makarantar dai zaka kai, da jahila ma 'ya'yanta makaranta za ka kai, mai digirin digirgir ma an ka auri 'ya'yanta makaranta za ka kai, ta ma fi matsala. An ringa sa a makarantar ma tana kawo maka tsurfan makarantu, cewa wannan makarantar ba kaza, wacce makarantar ta fi kaza, wannan kai ce ta wahal da kai da matsaloli iri-iri. Sabulun wanka an ka saya mata sai ta gaya ma sunan wanda za ka saya da shauransu. Wannan ma ka auri jahilar ku zaman ku lafiya lau ma ta fi daɗin zama. Allah ya muna muwafaka. Na'am.
Assalamu alaikum malam, muna godiya dangane da abubuwan da ake gabatarwa. Ina da tambaya, yaya zan yi domin samun ribar zaman aure, ma'ana matata, domin ita duk abin da ya zo bakinta za ta furta min shi, mai kyau ko marar kyau.
To wannan ai abin da za ka yi kawai ribar zaman aure da ita dai kai haƙuri, tunda ɗabi'ar ta ce haka. In kuma kana ganin za ta iya gyarawa, to sai ka riƙa yi mata nasiha. Kuna tattaunawa da ita, kana mata nasiha. In tana zuwa makaranta, ka yi ƙoƙari ka samu malaman a makaranta ka ce a riƙa jan hankali akan abin da ya shafi tarbiyya da biyayya ga miji. In ba ta zuwa makaranta, ka sa ta a makaranta. Kuma ka ɗan nemi kayan karatu, irin wa'azuzzuka da malamai suke yi akan bin aure, akan biyayya ga miji da shauransu, kana ɗan sawa tana ji, watakila sai ta yi. Idan kuma ya zama haka take kawai, ɗabi'ar ta ce kawai yaɓa magana da shauransu, kayi kayi ta ƙi gyaruwa, sai ka haƙura da ita, ka zauna ku ci gaba da zaman ku a haka, tunda ka san halinta, babu wata matsala. Amma babu wani abin da za ka yi sama da haƙuri. Haƙurin nan dai shine abin da za ka yi. Sai kuma wannan 'yan matakan da na gaya ma, idan kana ganin za su iya biyuwa, to sai ka bi su a samu a gyara. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV, wanda kuke turo mana da saƙon tambayoyinku, kuma muke tattauna da Sheikh Malam Hamza bin Ishaq, liman masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe daga cikin ƙwaryar birnin Kano. Kuna kallon shirin ne daga nan mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Za ku iya turo mana da saƙo a kan lambar waya kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba.
Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, ya halatta wanda zai yi sallah bayan ya karanta Fatiha ya sake karanta Fatiha a maimakon sura?
To alhamdulillah, wanda zai yi sallah ya karanta Fatiha kuma sannan ya sake karanta Fatiha a maimakon sura ya danganta da waye. Idan watakila bai iya komai ba sai Fatihar kaɗai ya iya, haka zai ta yi, ya karanta Fatiha ya sake karanta Fatiha, ita ce maimakon surarsa ta biyu. Idan kuma Allah ya masa ikon da zai iya karanta wata surar da ba Fatiha ba, to ya karanta, sunna ne sake karanta wata Fatiha, ya karanta wata sura daban bayan ya karanta Fatiha da yake farilla. To sai ya karanta wata sura ko ya karanta wasu ayoyi, amma ba ya karanta Fatiha din ita a karan kanta ba. Amma inda ya yi haka ko da ganganci ko yana sane, sallarsa ta yi, sallarsa ba ta ɓaci ba. Sai dai ba haka shari'a ta nuna ai ba, yadda ta nuna ai shi ake bi. Tunda shari'a ta ce a karanta Fatiha kuma sannan a karanta wata surar ko wasu ayoyi daga wata surar, to haka ya kamata ya yi. Da haka in ya haka ya yi abin da ya dace da sunna, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka aka ga yana yi, kuma ba taɓa gani ya karanta Fatiha guda biyu don ya nuna halaccin yin hakan ba. To Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Fatan alkhairi ga malam. Yaya hukuncin wanda yake sallah sai sha'awarsa ta motsa alhalin yana yin sallah?
To wannan babu wani abu a kansa, kawai sai ya ci gaba ya ƙoƙari ya mai da zuciyarsa zuwa ga sallah, ya ɗauke ta daga tunanin da ya jawo masa waccan matsala ɗin, ya mai da ita zuwa ga tunanin ganin girman Allah subhanahu wata'ala, ya kuma fahimci cewa ya zo gaban Allah ne, munajati ga Allah maɗaukakin sarki. Wannan ƙoƙarin mai da tunani kan wani abu shi yake haifar da wannan, da haka shi yasa yake faruwa. Amma in ba dan ka mai da tunaninka wani abu ba, me yayi alaƙar wato sallah da wannan ma? To amma tunda ka mai da tunaninka wani guri, haka zai ta iya faruwa. To ka dawo da tunaninka a gaban Allah, ka dawo da tunaninka cikin sallah, sai ya zama ka samu kaiwa zuwa ga gaci. Allah ya taimake mu, ya yi mana jagora.
Tambaya ta gaba ta ce, mai tambaya Sani Yusuf, Malam, yaya matsayin sadakin da aka bayar a gaban shaidu kuma da amincewar iyaye, babu laifi idan mijin ya buƙace ta a matsayin matarsa, menene matsayin hakan?
To lokacin da aka ba da sadakin a gaban shaidu da a gaban iyaye, an ce an ɗaura aure? Shine abin da ake magana.
Ba a ɗaura ba.
To ba a ce a ba ɗaura aure ba. Ɗaura aure shine na baka na karɓa, ba biyan sadaki ba shine ɗaurin aure ba. Cewa na aura ma ƴata, na auri ƴarka shine ɗaurin aure. Wannan idan aka yi wannan, duk inda kuka je a kotu ko sun kai ka kotu saboda ka kusance ta, babu abin da za a yi maka, ko da ku ba a ba da sadaki ba. Amma kawai sadaki an zo an ce ga kuɗin sadaki mun kawo, saboda haka watakila uban yana da buƙatar kuɗi zai yi kayan ɗaki, kuma ɗaurin auren nan shaura wata 5, ya yi muku magana ya ce a ba mu sadakin nan za mu yi wani abu da shi, aka ba shi sadaki, shi kenan kuma ta zama matarka? Ba ta zama matarka ba. Da haka sai ya ce ya aura ma, siga na baka na karɓa, na aura ma na aura. To wannan ita ce ɗaurin aure, ba biyan sadaki ba. Biyan sadaki ko a gaban shaidu aka biya sadaki baya daga cikin ɗaurin aure, amma ɗaya ne daga cikin abin da ya shafi ɗaurin aure, ko in ce rukuni na ɗaurin aure, ko da ko a gaban shaidu aka yi. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirinmu na Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙon tambayoyinku zuwa ga Malam Ashek bin Hamza, Malam Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe, yake amsa muku tambayoyinku. Za ku iya turo da saƙon tambayoyinku a kan lambar wayarmu kamar haka: 08096399266. To malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani, shirin yana zuwa muku ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @mmatashiya.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da saƙo domin ku bayyana mana ra'ayoyinku da abubuwan da yake faruwa a yankunanku. 08096399266. A madadin jagora kuma mamallakin mujallar Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wadda ta sada da ku, Khadija Ahmad Tari, sai da na karanto, Amina Tar Mamar Suwa, nake cewa sai mun sake saduwa da
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kaɗai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.